بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ألم قل لك إنك لن قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استدعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقاما. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. الحمد لله. Yau 3 ga watan Ramadana, wanda ya daidai da hijiran shugaban halitta Annabi Muhammad daga garin Makka zuwa garin Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 20 ga watan 2 miladiya haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara ta 2026. Muna gode ma Allah da ya ƙara haɗa mu a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, a wannan gari namu na Kaduna, a wannan yanki namu na Rigasa, a wannan area namu na Makarfi Road, a wannan zawiya tamu Zawiyatul Fadimiyya Tijjaniya, don ci gaba da karatun littafin Allah mai alfarma. Mai jan baki yau da kullum Alaramma Muhammadul Kamil ibn Shak Saleh Abdullahi mai ɓaro ta Tudun Wada Kaduna, ni kuma Muhammadul Mujtaba ibn Shak Abdullahi mai ɓaro ta Tudun Wada Kaduna ni zan yi fassara. Jiya mun tsaya cikin Suratul Kahfi aya ta 74, yau za mu tashi aya ta 75. Har yau muna cikin bayani akan haɗuwar Annabi Musa da wani bawan Allah da ake kira Kidir. Waliyi ne na Allah, amma Allah ya ba shi ilimin da bai ba Annabi Musa ba. Har ma Allah ya aika Annabi Musa zuwa gare shi don ya ƙare shi da ilimi. To da wannan ne ake so ka gane cewa duk iliminka akwai wanda ya fi ka ilimi. Sannan kuma bayan haka ana buƙatan duk iliminka ka je ka nemi ƙarin ilimi. Domin manzon Allah sallallahu yana cewa itlabul ilma min al-mahdi ila al-lahadi, ka nemi ilimi tun daga tsimman haihuwarka har zuwa kabarinka.
Yana cewa ɗalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Neman ilimi farulla ne akan kowane musulmi namiji da kowane musulma mace. To da wannan ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya tura annabin Allah zuwa ga waliyin Allah domin ya je ya ƙara ilimi a wurinsa. To a lokacin da suka haɗu, sai shi Kidiru yake gaya wa Annabi Isa, yake gaya wa Annabi Musa, ni ilimi na ba irin naka ba ne. Kai iliminka anta ta'amalu ala zahiri wa ana a'malu alal baɗini. Kai kana aiki da ilimin zahiri ne, ni kuma ina aiki da ilimin baɗini. Saboda haka ilimin namu ba iri ɗaya ba ne, sai ka yi haƙuri da nawa, domin nawa ba irin naka ba ne. Annabi Musa ya matsa lallai shi sai ya bi Kidir, ya nema ya samu abin da ya samu a wurinsa. Har mimma ullimta rushda, shin dan Allah Kidir zan bi ka ni Annabi Musa in koyi abin da aka sanar da kai na ilimi? To kamun tafiyar Kidir ya sanya wa Annabi Musa ƙa'idoji. Yace in kana neman ilimi na ilimin baɗini, ilimin haƙiƙa kenan, to sai na sa maka ƙa'idoji. Ƙa'ida ta ta farko shine duk abin da ka ga na aikata kada ka tafala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu zikira. Duk abin da ka ga na aikata kada ka tambaye ni sai na gaya maka dalilin aikatawa. Suka taho, daga farko abin da ya fara faruwa, Annabi Musa ya ga Kidir ya fasa kwale-kwale, ya ce masa a karakata hali tugurika alaha? Nan ma ya sai Kidir ya ce masa alam aqul laka innaka lan tastadi ma isa bara, ba na gaya maka ba za ka iya haƙuri da ni ba, irin ilimi na daban, irin ilimin ka daban. Suka ci gaba da tafiya, ya samu yaro faƙatala, qala aqatalta nafsan zakiyatan bighairi nafsin laqad jita shay'an nukura. Nan ma Kidir ya ƙara cewa Annabi Musa alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'i sabara, ba na gaya maka ba za ka iya haƙuri da ni ba, irin ilimi na daban naka daban. Suka ci gaba da tafiya, shine ayin da za mu karanta a yau. Sai lan tastati'a ma'i bara, lan tastati'a ma'i sabara, ban gaya maka ba ne cewa ba za ka iya haƙuri da ni ba. Ƙala sai ya ce in sa'altuka an shay'in ba'daha, to in na ƙara tambayan ka wani abu bayan wannan falatu sahibni, kada ka abokance ni, ma'ana kada ka tafi tare da ni, daga nan mu rabu. Qad balagta, haƙiƙa ka isar milladunni, daga gare ni uzra, ka isar min da uzuri. To suka ci gaba da tafiya, fantalaka, Allah ya ce sai suka tafi, hatta iza ataya ahla qaryatin, har sai da suka je wajen waɗansu mutane wanda suke zaune a wata alƙarya. An fahimta ko? Wannan alƙarya, malaman tafsiri suna ce ma sunan wannan alƙaryan Anɗakiya. Sunanta mene? Sunanta Anɗakiya. Ita ce alƙaryar da Kidir suka je da Annabi Musa, suka samu mutanen garin suna cin abinci. Istada'ama ahalaha, suka nemi mutanen garin su ciyar da su abinci. Fa abau an yudayyifuhuma, sai suka ƙi su amsa baƙuntansu. An fahimta ko? Fa wajada biya jidaran, sai suka samu wata katanga an yankadda, ta ɗan karkace tana nema ta faɗi. Ba ƙamahu, sai Kidir ya je ya tayar da wannan katanga. To buɗan bakin Annabi Musa sai ce laushi ita, da ka ga dama ya kai Kidir, lattakatta alayya ajara, da ka ansa kuɗin ladan gyaran katangan da kai musu. Sun hana mu abinci kuma sannan ka zo kana gyara musu katanga. To a nan ne sai Kidir ya ci gaba da bashi labari, sai ya ce masa haza firaku baini wa bainik.
قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تسطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يأملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Hadha firaqu baini wa bainak, hadha firaqu baini wa bainik, saunabbi'uka bitawili ma lam tastati alayhi sabara. Amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri faradtu an a'ibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin gasba. Sai Kidir ya gaya wa Annabi Musa, tunda ka ƙi haƙuri da irin ilimina, da ka bi ni da ka ɗebi ilimi masu yawa, to amma hadha firaqu baini wa bainik, nan ne wurin rabuwa tsakanina da kai, a nan za mu rabu. Amma kamun mu rabu zan maka bayanin abubuwan da ka ga na aikata wanda ilimi na ne ba ilimin ka ba ne. Sai ya ce masa, amma safinatu, amma kaga jirgin ruwan nan da na faffasa ta, fa kanat limasakina, jirgin ruwan nan na almajirai ne miskinai, ya maluna fil bahari, suna aiki da wannan jirgin ruwan a cikin kogi, suna samun abin da za su ci. To dalilin da yasa na fa'aratu an a'ibaha, sai ne nufin in sa mata aibu, in aibanta ta, ma'ana in faffasa ta. Dalilin da yasa na faffasa, wa kana wara'ahum malikun, a gaban su can akwai wani sarki ya kuzu a kulla safinatin, yana amsa, ma'ana yana ƙwace kowace jirgin ruwa gasaban, saboda ƙwace dan zalunci. Shine Ibn Abbas ya ce akazan wa quwwatan wa zulma, yana ƙwace duk jirgin ruwan da ya gabata da matsala lafiya sai ya ƙwace ta ta zama tashi. Amma idan ya ga jirgin ruwan tana da wani aibu, ta dan fashe ko ta ko ta dan lotse, to ba zai amsa ba. To kaga wannan aikin da Kidir yayi, aikin alkhairi yayi ko aikin sharri yayi? Aikin mene? Aikin alkhairi. Saboda inda bai faffasa ta ba, wannan sarki azzalimi idan ya gani zai menene? Zai ƙwace. To shine sai ya ma Annabi Musa bayani inda hankalinsa zai iya ɗauka. Na Annabi Musa ya gane cewa eh lallai ashe ba zalunci akai ba, gyara ma akai. An fahimta ko? Eh, gyara akai. Ya kuzo kulla safinatin gasba. Na'am. Wa amma al-gulamu ko? Na'am.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فكشينا أن يرهقهما طغيانا كبيرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحمة.
Wa amma al-gulamu fakana abuwahu mu'minaini fakashina an yurhiqahuma dughyanan wa kufra faradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqrab ruhma. Wa amma al-gulamu, amma wannan yaro da kaga na kashe shi, mun san in ban manta ba a baya mun yi bayani jiya yadda shi wannan yaro yana wasa a cikin abokanansa. Annabi Musa kawai sai ya ga Kidir ya tafi wajen wannan yaro ya kira shi, da ya kira shi sai ya kama ƙafafuwansa ya wulwula ya wulwula, ya tafi wajen wani falken dutse ya ɗaga ya buga kan yaron nan a kan wannan dutse ya kashe shi. To nan fa hankalin Annabi Musa ya tashi, ta ya za a ce malamin da zan je in yi koyon karatu a wurin shi ni annabi, amma ya zo ya kashe rai. Dan ba ku manta ba, Annabi Musa sai da ya tuhumce shi ma ya ce, a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin laqad jita shay'an imra. Ko ka kashe rai ba tare da rai mai tsarki na yaro wanda bai fara laifi ba, ka zo da abin ki ko ka zo da wani al'amari. To wannan yaro shine Allah zai mana bayani a wannan ayan. Wa ammal gulamu, amma shi wannan yaro da ka ga na kashe ya kai Musa, a kisan da ne alkhairi ne a gare shi, alkhairi ne kuma ga iyayensa, ba kisa bace ta zalunci. An fahimta ko? Fakana abuwahum mu'minaini, iyayensa sun kasance mutanen kirki ne a wannan alƙarya, ana girmama su, ana ƙaddara su. Fakashina tura musu abin da ba su da ikon yi, ma'ana sanadiyar wannan yaron za su iya kafirta, za su iya zama mutanen banza. Asalin kalmar daga al'irhaƙu ne. Me ma'anan al'irhaƙu? Shine Ka ɗaura wa mutum abin da ba zai iya yi ba. An fahimta ko? Duguyanan ya zama an samu kangarewa wa kufuran da kafirci. Sanadiyan yaron iyayen za su kangare ma Allah, za su zama kafirai. An fahimta ko? Faradna an yubdilahuma rabbuhuma, sai muka so ubangijinsu ya canza musu khairan minhu, wanda ya fi wannan yaro, shi sa muka kashe shi, zakatan, wajen zama mutumin kirki. Ibn Abbas ya ce ma'anan zakatan ai shine salihan, Allah ya ba su ɗa wanda ya fi wannan na zama na ƙwarai. An fahimta ko? Wa aqraba ruhuma, Allah ya ba su ɗa wanda ya fi sada zumunci fiye da wannan yaron, wanda ya fi girmama iyayensa. An fahimta ko? Wanda ya fi ma'ana tausayin iyayensa fiye da wannan yaron, shine wa aqraba ruhuma, wanda yake girmama iyayen, yake tausayin su, yake kuma ainihin jin kansu. An fahimta ko? Wa ammal jidaru.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تاويل ما لم تسطع عليه صبرا. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تعويل ما لم تستطع عليه صبرا. ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. وأما الجدار, sai Kidir ya ci gaba da ba Annabi Musa labari, ya ce amma kaga wannan katangan a fakana li gulamaini, ta kasance ta waɗansu marayu ne. Ma'ana lokacin da Annabi Musa da Kidir suka tsallako wannan gari na Antakiya, ko ya sunan garin Antakiya, sai suka samu mutanen garin suna cin abinci. Sai suka ce musu, mu baƙi ne, ku taimaka mana da abin da za mu ci. Sai mutanen garin suka kore su, suka ƙi ba su wannan abincin. To kuma a daidai wurin inda ake cin abincin sai ga wata katanga. Wannan katangan ta ɗan karkato haka za ta faɗi. Da yake Kidir magini ne, sai ya samo ƙasa da taɓo ya haɗa, sai ya zo ya lilliƙe wannan katangan kar ta faɗi. To shine Annabi Musa abin ya bashi haushi, yake cewa yaya za mu zo muna neman abin da za mu ci a wurinsu sun hana mu, amma kuma ga katangansu za ta faɗi ka zo kana gyara musu. Kada laushi ta lattakatta alaihi ajara ko? To tunda dai yanzu ka gyara musu katangansu bayan sun hana ma abinci, to ka amsa kuɗi, ka amsa ladan gyaran katanga da kai musu. To daga wannan ne ilimi guda ukun da ya samu wurin annabi mu, wurin Kidir, ya ce to hadha firaqu baini wa bainak, a nan za mu rabu. To shi ne Allah subhanahu wataala yake gaya mana, Kidir na ma Annabi Musa bayanin abubuwa guda uku, yanzu wannan shine na ƙarshe. Sai ce wa ammal jidaru, amma kaga wannan katanga da kaga na zo na gyara, fa kanat li gulamaini, ta kasance na waɗansu yara ne, yatimaini, marayu. Yaran sunansu Asramu da Sarimu. Asramu da mene? Da Sarimu sunan yaran. E, marayu ne Asramu da Sarimu. A duniya ana son tausaya wa marayu, ana son tausaya wa ne marayu. E, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa atuhibbu an yalina qalbuka, kana son zuciyarka ta taushi, wa tudrik hajataka, duk buƙatar da ta taso ma ka riske ta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce irhamil yatima, ka ji tausayin maraya.
Sai ce wa ad'imuhu min da'amika, ka ciyar da shi abincinka. Maraya din da kaga maraya, ka ciyar da shi abincinka. Sai annabi ya ce yalin kalbuka, zuciyarka za ta yi taushi, wato ka hajataka, kuma za ka riska dukkanin bukatunka. To saboda haka annabi yana gaya mana gidan da ya fi kowane gida alkhairi baitun fihi yatimun, ko gidan da akwai maraya. To saboda haka inda maraya yake ana so a tausaya wa maraya kuma a girmama maraya. To waɗannan marayu, a ƙarƙashin wannan katanga akwai zinarin da babansu ya ban musu. Akwai wani allo na zinari wanda za mu muku bayani yanzu insha Allah. Wa ammal jidaru, amma wannan katanga, fakana li gulamaini, ta kasance na waɗansu marayu ne, wasu yara ne, yatimai ne marayu, sunansu Asramu da Sarimun. An fahimta ko? Fil madinata, a wannan gari na Antakiya. Sunan garin mene? Antakiya. An ji ko? Wa kana tahtahu kanzul lahuma, a ƙarƙashin wannan katanga akwai taskansu. Taskan nan ba komai ba ne, lawun ne min zahabin. Ibn Abbas ya ce haka ya faɗa, ya ce lauhun ne min zahabin. Ibn Kasir shi ma ya kawo ƙarƙashin wannan fassara aya, ya ce lauhun wani allo ne min zahabin. Kawo ko an ce allon zinari ai ba ƙaramin kuɗi ba ne, haka ne? Ko zoben zinari a wannan zamanin ai ba ƙaramin kuɗi ba ne, ballantana kuma allon zinari. An fahimta ko? Wannan allon zinari a cikin shi akwai ilimi, akwai hikima, kuma sannan an rubuta Bismillahir rahmanir rahim. Abin da aka rubuta a cikin allon kenan. Ajibtu liman yuqin bil mauti, ina mamaki ga wanda ya tabbatar da mutuwa, kaifa yafrahu, ta yaya yake farin ciki? Ya tabbatar da akwai mutuwa amma yana menene? Yana baƙin ciki. An fahimta ko? Amma yana farin ciki. Ajibtu liman yuqin bil mauti, ina mamaki ga wanda yuqinu bil mauti, ya tabbatar da akwai mutuwa, kaifa yafrahu, ta yaya wannan mutum zai kasance yana farin ciki? Wa ajibti liman yuqin bil qadari, ina mamaki ga wanda ya tabbatar da kaddaran Allah, kaifa yahzunu, ta yaya zai rinka bakin ciki? Wa ajibti liman yuqin bi zawalid duniya, ina mamaki ga wanda ya tabbatar da cewa duniya za ta gushe, wata qabbalaha bi ahliha, amma kuma ya ansa duniya da abin da ke cikin duniyar, kaifa yatma'innu ilaiha, yaya kuma zai samu natsuwa zuwa gare ta? A jikin Allah an rubuta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To wannan katanga abin da ke ƙarƙashin ta kenan. To waɗannan abubuwa da suke ƙarƙashin wannan katanga, ko da ma ba zinari ba ne na marayu, ba abin alkhairi ba ne a ce yau za ta faɗi Kidir ya zo ya gyara ta? Ko ba abin alkhairi ba ne? Ai ya girmama sunan Muhammadun Rasulullah. Kawo ko ba abin alkhairi, ba ƙaramin abin alkhairi ba ne Kidir yayi. An fahimta ko? Wa kana abuhuma saliha, kuma baban waɗannan yara ya kasance mutumin kirki ne, ma'abocin amana. Ana kiran shi Kashihun. Sunan baban yaran mene? Rabbuka, sai Ubangijinka yayi nufin an ya buluga, su kai su riska ashiddahuma, girman su, wa yastakrija kanzahuma, su fitar da wannan taska nasu, a wannan allo nasu. Rahmatan min rabbika, Allah wannan rahama ce daga Ubangijinka. Wa ma fa'altuhu an amri, sai Kidir yake gaya wa Annabi Musa cewa wannan duk abubuwan da gana aikata ban aikata da umarni na ba. To da wannan ne waɗansu malamai suka ce ai Kidir ma annabi ne, amma magana mafi inganci ba annabi ba ne, waliyi ne. An fahimta ko? Eh, waliyi ne daga cikin waliyan Allah. Zalika tawilu, wannan shine fassaran malam tasti alaihi sabara, abin da baka da ikon yin haƙuri da shi. Wannan shine fassaran abubuwan da suka faru. Shi yasa ake so kada ka rinka yin wani abu da zaka daure ma al'umma kai face sai kai musu bayani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da waɗansu abubuwa na ilimi, ya koyar da ilmin shari'ati, ya koyar da ilmin haqiqati, ya koyar da ilimin zahiri, sannan ya koyar da ilimin baɗini. Imam Ali yana daga cikin sabon da aka sa su a ɗaki aka yi musu tarbiyatul azkar, aka shafa kansa, da ya fito sai zai fara aman maganganu.
Maganganu masu rikirkitar da ƙwaƙwalwa. Sai Annabi ya dafa ƙirjinsa ya ce, kallimin nasa ala qadri qulihim, ka yi ma mutane magana a bisa gwargwadon hankalinsu. Shi yasa zaka je yana cewa inni la aktumu min ilmi jawahirahu kai la yaral haqqa zujalin fayftutina bi jawhari ilmin law abumu bihi laqila li anta mimman ya'budul wasana walasta halla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatunani hasana. Imam Ali yake cewa inni la aktumu min ilmi jawahirahu, ni Imam Ali in ɓoye wani diamond na ilimi, kai la yaral haqqa, saboda kada ya ga gaskiya, zu jahalin ko za jahalin, ma'abocin jahilci, fayabtutina ya fitine ni, bi jawhari ilimin, akwai wani diamond ɗin ilimi, law abu mu bihi, da zan yi furuci da shi, laƙila li, da an ce mun anta min manya abudul wasana, kana cikin masu bautan gumaka. Walasta hallar rijalun, wallahi da wasu mazaje sun halarta, musulmuna musulmai, da mi jini na, ya rauna suna ganin aka baha mummunan ma ya tuna ni hasana, mummunan abin da suka aikata a gare ni suna ganin mai kyau ne, saboda irin ilimin da Allah ya ba Imamu Ali. Wata rana yana cikin sahabbai, sahabban nan har da Sayyidina Abubakar. Imamu Ali dan ya nuna cewa shine kofan ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu manzon Allah yana cewa ana madinatul ilimi, sai ce wa aliyun babuha, ni ne birnin ilimi amma Aliyu shine ƙofa. Man arada almadinata falyatiha min babiha, wanda yake son ya shiga birni dole sai ya tafi ta ƙofa, wanda yake so ya kwasa ilimi dole sai ya zo gidan Imam Ali. Imam Ali na cikin gidan sahabbai, yana tare da sahabbai, sai ya ce kun ganni nan, ba na son rahamar Allah, ina son Allah ɗan da fitinar duniya da lahira, sannan kuma ni nake da abin da Allah ba shi da shi. Sahabbai hankalinsu ya tashi, har na Abubakar. Imam Ali ya kama hanya zai tafi, sai na Abubakar ya ce a'a, wallahi mun yadda kai ne ƙofar ilimin manzon Allah, ai mana bayani. Imam Ali sai ya ce da na ce ba na buƙatar rahamar Allah, ruwa rahamar Allah ce, yanzu mura nake yi, ba na buƙatar ruwan nan ruwa ya sauko ya taɓa ni, idan ya taɓa ni zan yi rashin lafiya sosai, to wannan rahamar Allah ita ce ba na buƙata a yanzu. Magana ta fito ko bata fito ba? Sai ya ce ina buƙatar fitinar duniya da lahira, Allah ya bani fitinar duniya da lahira. Abin da nake buƙata shine ina buƙatar kuɗi masu yawa don in yi hidima wa addini, ina buƙatar ƴaƴa masu yawa, domin Allah yana cewa inna ma amwalukum wa auladukum fitina. Allah ya ce da ƴaƴanku da dukiyoyinku fitina ne, to ni wannan fitinar ina buƙata Allah ya bani su. Magana ta fito ko bata fito ba? Yace da nace ina da abin da Allah ba shi da shi, abin da nake nufi ina da ƴaƴa, ina da ƴaƴa Hassan da Husaini, ina da mata Fadima. Allah na da ƴaƴa? Allah yana da mata? To magana ta fito ko bata fito ba? To Imamu Ali daga nan muka ɓaɓɓugo ilimin ma'arifa, ilimin sanin Allah. To saboda haka mu sufaye akwai irin maganganu da mun yi, irin maganganu ne da muka gano su daga wurin irin su Kidir, irin maganganu ne da ayyuka da muka gano su daga irin su Imamu Ali. Kamun ka zo ka yanke hukunci akan mu ya kamata ka tambaye mu me muke nufi. Kamar yadda Shehu Ibrahim Inyas Allah ya kara masa yadda yake cewa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani iz annani kalifatu Tijani mawhibatan an Ahmad al-Adnani. Shehu Ibrahim yana cewa wa man yuhibbuni, duk wanda ya so ni, wa man yarani, duk wanda ya ganni, fi bila buhtani, ba tare da kirkiran ƙarya ba. To wannan aljannar dawwaman Shehu Atiku ya fassara, ya ce abin da Shehu Ibrahim yake nufi shine duk wanda ya ganni kuma ya so ni, to zan shiga da shi gona, lambun soyayyar Allah, lambun ma'arifa, gonar sanin Allah, ita Shehu Ibrahim ke nufi. Duk wanda ya ga Shehu Ibrahim kuma ya so Shehu Ibrahim, ya bi Shehu Ibrahim, to Shehu Ibrahim zai kama hannun shi ya kai shi jannatul ma'rifa, ita ce gonan sanin Allah. Da baka san Allah ba, za a ɗauki ka kai ka gonan sanin Allah. Amma wanda bai san ilimin ba sai ya nufin aljanna ake nufi kawai dan kaga Shehu Ibrahim ka so shi suka shiga aljanna. A'a, akwai wanda suka ga manzon Allah ma suka yi rayuwa da shi kuma ƴan wuta ne, saboda sun gan shi ba gani na soyayya ba gani na girmamawa ba. Saboda haka idan kun ji maganganu a wurin malaman mu sufaye, ku rinka tambaya, a rinka gaya muku me ake nufi, ba wai ku rinka fassarawa da ɗan guntun larabcin ku ba. An fahimta ko? Wa ma fa'altuhu an amri zalika tawilu ma lam tasti alaihi sabara. Wannan shine labarin abin da ka kasa haƙuri a kai, gashi na baka labarin su yanzu. Wa yas'alunaka an zil qarnaini, Ya Rasulallahi, a lallai mutanen Makka suna tambayanka game da Zulƙarnaini, waye Zulƙarnaini? Kul, ka gaya musu ya Rasulallah, sa'atulu alaikum minhu zikira. Sa'atulu alaikum, zan karanta a gare ku, minhu, daga gare shi, zikira, ambatan Zulƙarnaini, ma'ana zan muku bayani wane ne Zulƙarnaini. An fahimta ko? Na'am. Minti nawa ya ba mu?
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
Wa yas'alunaka an Zulqarnain qul sa'atlu alaykum minhu zikra inna makkanna lahu fil ardi wa ataynahu min kulli shay'in sababa fa atba'a sababan hatta bala maghariba shamsi wajadaha tagrubu fi aynin hami'atin wa wajada fiha wa wajada indaha qauman qulna ya zal إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. ويسألونك عن ذي القرنين. يا رسول الله, mutanen Makka suna tambayan ka gabarin Zulƙarnaini. Zulƙarnaini nan wane ne shi? Aka ce asalin sunan shi huwa, aka ce Zulƙarnaini huwa min auladid Dahak, yana daga cikin ƴaƴan wani babban bawan Allah da ake kiran shi Dahak. Wa kana asluhu min Humair, asalinsa daga Humairu ne. Wa kana ismuhu wa kana asmarul launi, ya kasance mafi Rum. Mahaifiyarsa ta kasance daga cikin ƴaƴaye ne na Rumawa. Wakila annahu Iskandar, shi Zulƙarnaini asalin sunansa shine Iskandar bin Daribin Malaku Iddarakh, ana kiran shi ainihin ɗan Daribu, sarkin Babila. An fahimta ko? Kana Iskandar Zulƙarnaini, shi asalin Zulƙarnaini shine Iskandar min walad Yunan bin Yafis bin Nuh, daga ɗan ɗan Yunan ɗan ɗan Yafis ɗan Nuhu. Wa qala ba'dun, wasu shashin malamai suka ce wa kana dulu anfihi salasatu ashbarin, tsawon hancin shi kawai ya kai shibiri 5. An ce shibir, ashbar jam'i ne na shibir. Shi shibir shine tsakanin wannan ɗan yatsan da wannan ɗan yatsan. To tsawon hancin shi ya kai akalla ce tsawon ɗan yatsa 3. Kaga jikin shi kuma yaya kenan? Jikin shi yaya kenan? Ka san mu ne al'umman da aka yi ta tsare rage mana tsawo saboda in ya jujo ma juju sun zo sun fito. Nan gaba za mu je inna ya juja wa ma juja mufsiduna fil ardi fa hal naj'alu laka kharjan ala an taj'ala bainana wa bainahum sudda, a wata ruwaya sadda. To lalle mu an rage mana girma ne bisa da al'ummomin da suka zo a baya. Kamar Annabi Adamu alaihi salatu wassalam, tsawon shi fa, tsawon shi akalla ba kasara ba ya kai tsawon falwaya 7. Eh, Annabi Adamu tsawon shi ya kai tsawon falwaya nawa? 7. To wanda ya kai tsawon falwaya 7, in an ce maka hancin shi ya kai zira'i, ya kai shuburi 3, ai ba abun mamaki ba ne. An fahimta ko? Sai ka tura ɗan jariri a ciki kenan ko? To tsawon hancin shi ya kai shibiri ashbar 3, wa qassin wa ko wa qussin da ƙari. In an ce qus a Larabci shine ziyada da ƙari. An fahimta ko? Ala zalika azamu ra'sihi, sannan kuma yana da babban kai, wa jissatihi, da kuma jikinsa. Wa yuqalu lahu, wa yuqalu, ana cewa annahu huwa allazi bana almanarata bil Askandariya, shine ya gida wannan almanarar, wannan abin da in ana son a hango ko a yi shela ita ake hawa kai a hango abin da ake so a hango in makiya sun taho, wanda zaka ga masallaci ana yin ta ce tsololuwa sai a ɗora lasifika, ita ake cewa almanara. To shi ya gina wannan almanarar.
Wakila aka ce asha nawa alfi sana wa ziyada, ya rayu fiye da shekara 1000 da ƙari, shekara 1000 da menene? Da ƙari. Waqti lifa fi nubuwatihi, amma an yi saɓani cikin annabtansa. Qala Wahab bin Manabba kana abdan salihan. Wahab dan Manabba ya ce shi Zulqarnaini bawa ne na ƙwarai. Wa qala Ikrima, Ikrima ya ce nabiyyan mursal, annabi ne da aka aiko shi ila Babila, zuwa Babila. Wa kana qabla zuhuri Isa ibn Maryam, ya kasance shi a Zulkarnaini an yi zamanin shi ne kamun bayyanan Annabi Isa dan Maryam bi salasami a sana, da shekara 300. To alhamdulillah yan uwa, a nan za mu dakata. In Allah kai mu gobe sai mu fara daga farkon kissan Zulkarnaini, ko mu ji waye shi, asalin sunansa, kamar yadda muka fara bayani a yanzu. Duk annabin da muka zo bayani a kansa ko kuma wani bawan Allah da Qur'ani ya kama sunansa, kamun mu wuce sai mun tsaya mun faɗakar da junanmu rayuwarsa da sunansa da asalinsa. Kamar yadda yau mun fara gaya muku Zulkarnain asalin sunan shi a Iskandar ne. Asalin sunan shi wane ne? Iskandar, in ji malaman tafsiri da malaman tarihi. Saboda inda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ghfir lana ma mada ya wasi alkarami. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi ma wulida misluhu fil wujudi wa lam yulad misluhu qaddu. Kan mu ba da abin magana akwai tambaya. Yau ma mun samu tambaya. Ta ce, malam, ni ne na sha azumi, ramuwa zan yi ko kwa ciyarwa zan yi? To Malama Zainab, amsan tambayar ki shine duk mace da ta sha azumi, in ma sanadiyan haila, jinin haila, in ma sanadiyan biki, jinin haihuwa, in ma sanadiyan rashin lafiya, to bayan sallah ramawa za ta yi. Bayan sallah menene? Ramawa za ta yi. Amma abin da yake sa a ciyar shine rashin lafiya, misali wanda yake da ulcer chronic ko? Shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Faman shahida minkum shahra falyasum wa man kana minkum maridan aw ala safarin, sai Allah ce fa iddatun min ayyamin ukar. Wa ala allazina yudiqunahu fidyatu da'ami miskin, a wata riwaya masakin ko? Allah ya ce faman shahida minkum shahra, wanda ya halarci watan Ramadana, falyasumhu, ya azumi. Wa man kana maridan, dole kasance mara lafiya, aw ala safarin ko matafiyi, fa iddatun min ayyamin ukar, sai ya irga bayan sallah sai ya rama. Haila rashin lafiya ne, nifasi rashin lafiya ne, ulsa rashin lafiya ne. To idan ya zamanta cewa ka sha ko kin sha, to bayan sallah zaki rama ne. Amma wa alal ladzina yudiqunahu, amma wanda ba za su taba iya yin azumin ba, kamar masu gastric ulcer, ulcer ce ta riga ta yi chronic, an yi maganin, an yi maganin, idan kai awa 2 awa 3 baka ci abinci ba dole za ta tashi. To su ne aka ce fa fidatu da'ami miskin, sai su ciyar da miskini abincin safe, abincin rana, abincin dare, shikenan zaki ba miskini, shikenan azumin kikin Allah ya gafarta miki. An fahimta? Ko kuma tsofaffi wanda ba za su yi azumin ba, sun tsufa, to su ma sai a musu ciyarwa. An fahimta? Amma inda rashin lafiya ne wanda zaki samu sauƙi, to bayan sallah sai kin rama. Ɗan haila ne sai kin rama. In jinin biki ne sai kin rama. An fahimta ko? An fahimta ko? Sai tambayan Abubakar, shi kuma daga nan jihar Kaduna, mun samu daga Facebook, shi kuma yake cewa, malam, menene hukuncin mutumin da iyayensa suka yi fushi da shi? Dan wuta ne mana, dan wuta in bai tuba ba zuwa gare su. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana ridallahi fi ridal walidaini, yaddar Allah tana cikin yaddar iyaye, wa sukhtul lahi fi sukhtul walidaini, fushin Allah na cikin fushin iyaye. Iyaye ba a wasa da lamarin su. Daga ibadan Allah, duk inda kaji Allah ya ce a bauta mai, kar a mai shirka, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima. Dai kaji Allah ya ce wa abudillah wala tushriku bi shay'a, sai ya ce wa bil walidaini ihsana. Anashkur li wa liwalidai ko? To saboda hakan nan a zama masu girmamawa ga iyaye, ba wasa ga lamarin iyaye. Duk mai wasa ga lamarin iyaye zai shiga cikin damuwa a rayuwarsa. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Wayannan su ne tambayoyi da muka samu ko mun amsa su daidai.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa ghfir lana ma mada ya wasi alkarami. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.